Alaikum warahmatullah. Malam, idan mutum ya rubuta saki ya ajiye wa matarsa akan gado, sai kuma ta ɗauka ta karanta, shin sakin ya auku ko bata saku ba?
Idan mutum har ya rubuta saki, matarsa ta gani ta ɗauka, saki ya afku. Ko ya yi ni ko lokacin da ya rubuta da niyyar sakin ne, ko kuma ya rubuta ne dai don ya shawara.
Ko don ya ajiye sai nan gaba kaɗan idan
sai nan gaba ya kaɗan ya yi. In dai ta gani, shikenan, saki ya riga ya afku. Mutane a daina wasa da sha'anin saki.
Subhanallah.
Daina wasa da sha'anin saki. Auren nan fa shine fa abin da yake kafa gida, shine abin da yake sa ake samun zurriya. Mutane suna ɗaukan auren nan abun wasa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa mana, ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd. Abubuwa guda uku, gaskensu gaske ne, wasansu ma gaske ne. Daga ciki ya ambaci hadda saki. Kada ai sake, kada ai wasa da sha'anin saki. Sakin nan fa ba za ka yi shi ba sai an cika sharaɗai. Sai an cika sharaɗai, sai ya zamanto matan nan tana cikin tsarki, kuma a cikin tsarkin nan baka tara da ita ba. Kuma sannan kai sakin nan guda ɗaya. To duk wannan an nuna maka kan cewa ba abu ne wanda yake kawai zaka bushi iska ko kuma zaka harzuka ka ce zaka yi shi ba. Abu ne wanda yake daga zaran ma tunanin ya zo maka, sai ka koma kanka ka ce to yanzu ya dace na cika, zan cika sharaɗin kafin na yi. Abu wanda yake sai an yi istihara, an yi tunani, an yi zurfin tunani kafin a ce za a ɗauki matakin. Wannan a daina yin irin wannan. Kuma shi yasa malamai ba su sassauta ba nan wajen. Wannan shine nassin, wannan shine abin da yake a mazhabar Imam Malik rahmatullahi alaihi, da kuma ba ma shi kaɗai ba, da cikin malamai, cewa mutumin da ya rubuta saki, a sawa'un yana taraddudi don koya shawara ko kuma don ya jira sai wani lokaci ya bayar, idan macen ta ga wannan takardar da ya rubuta saki ɗin, ta saku.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.